Masu kallonmu da sauraronmu daga gidan talabijin na Unity TV, muke ce muku barkanmu da sake saduwa da mu a cikin shirin jaridunmu a yau. Shirin jaridunmu a yau shiri ne da yake duba ga jaridun ƙasa Najeriya tare da labarai da suke ɗauke da shi. A yau Abdulhafiz Abdullahi Aliyu yake muku marhabin lale, kuma za mu fara buɗe jaridar ne da ko kuma shirin da jaridar Vanguard, inda ta ɗauko babban labarinta dangane ne da rikicin Atiku da gwamna Wike, inda shi ta ɗauko labarin da ke cewa Atiku ya aikawa Wike ga gwamnan Adamawa, inda kuma ganawar tasu bata samu nasara ba. Kuma wannan labari yana nan a shafi na 28 na ita jaridar Vanguard. Mai kallo da saurara, idan kana bibiyan al'amuran ƙasar mu Najeriya, shi dai gwamna Wike tun bayan da ya rasa takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP, ya sa suke ta takun saƙa tsakanin shi da ɗan takarar jam'iyyar, har ita da kanta ma jam'iyyar tasu ta PDP. To domin karanta wannan cikakken labari yana nan a shafi na 28 na ita jaridar Vanguard. Idan muka tafi shafi na 5, shi ma dangane ne da zaɓen 2023, inda mai girma inda mabiya cocin Katolika suka caccaki gwamnan jihar Plateau Lalong dangane da furuci da ya akan Papa Roma, kuma suka buƙaci da ya nemi gafara. Wannan labari yana nan a shafi na 5 na ita jaridar Vanguard. Shi dai gwamna Lalong, tun lokacin da aka ayyana shi a matsayin babban darakta na yaƙin neman zaɓen Asiwaju Ahmad Bola Tinubu na jam'iyyar APC, ya yi furucin cewa a Papa Roma ma ya bashi dama ya karɓi wannan mukami da aka bashi. To mabiya wannan cocin Katolikan sun caccake shi kuma sun nemi ya nemi gafara. To wannan labari yana a shafi na 5 na ita jaridar Vanguard. Idan muka tafi shafi na 11, shi ma dai game ne da zaɓe 2023, inda ɗan takarar jam'iyyar Labour Party Peter Obi yake cewa zan yi iya tsayin daka wajen ganin cewa rayuwar matasan Najeriya ta inganta. Wannan labari yana nan a shafi na 11 na jaridar Vanguard. Labari na ƙarshe da zamu ɗauka dangane da rashin tsaro ko kuma matsalar tsaron ƙasar nan, inda sojoji suka yi jana'izar kaftin guda ɗaya da kuma sojoji guda huɗu da aka kashe su a harin da 'yan ta'adda suka kai a Bawari a jihar a nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma wannan labari yana nan a shafi na 6 na ita jaridar Vanguard. Idan muka ɗauki jaridar Punch a wannan safiya, ta ɗauko ita ma babban labarin ta ne dangane da rikicin jam'iyyar PDP, inda take cewa Wike ya kai ƙarar Atiku Tambuwal kuma ya buƙaci da a ayyana shi a matsayin ɗan takarar jam'iyyar ta PDP. Wannan labari yana nan a shafi na 2 na ita jaridar The Punch. Idan muka tafi shafi na 20, za mu ga labari ne da ta ɗauko dangane da cewa Najeriya ta yi asarar mai har na naira biliyan 101 a cewar hukumar OPEC. Kuma wannan labari yana nan a shafi na 20 a ita jaridar The Punch. A shafi na 10 na jaridar The Punch ta ɗauko labari ne da ke cewa gwamnatin tarayya ba ta sanar da ASUU matsalar rashin kuɗi a cewar Osodike. ASUU da gwamnatin tarayya kusan yau muna cikin kwanaki 181 kenan da suke yajin aiki, kuma yajin aikin yaƙi ci yaƙi cinyewa. To a wannan rahoto na a shafi na 10 na jaridar The Punch ta ɗauko labarin ne da ke cewa shi ita gwamnatin tarayyar bata faɗa wa gwamna ko kuma ASUU cewa ba ta da kuɗi ko kuma tana cikin matsalar kuɗi ba. Domin karanta wannan cikakken labari yana nan a shafi na 10 na jaridar The Punch. A labari na ƙarshe da zamu ɗauka a jaridar The Punch, shi ma a shafi na 10 ne, da ke cewa gobara ce ta ƙona wani kantin ajiye bayanai a majalisar ƙasar nan Najeriya, inda ta lalata wasu takardu. To Allah ya kyauta. Kuma wani labari yana nan a shafi na 10 na jaridar The Punch. Mai kallo da saurara, na ɗauko jarida a wannan safiya, ko wannan jarida kuma ita ce jaridar The Punch, inda ta ɗauko labarinta, babban labarinta da ke cewa mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, gwamnonin Arewa maso yamma suna goyon bayan a Asiwaju Ahmad Bola Tinubu. Kuma wannan labari yana nan a gaban shafin ita jaridar The Punch. Tun bayan da shi ma ita ma jam'iyyar APC tana fama da rikicin cikin gida, ya tun bayan da take ɗauke da tikiti na musulmi da musulmi. To wannan labari ya ɗauko da yana nuna cewa gwamnonin arewa maso yammaci wa jihohin da suka hada da Kano, Katsina, Kebbi, Zamfara, Sokoto da sauransu suna goyon bayan wannan tikiti na musulmi da musulmi, ko kuma su suna goyon bayan ɗan takarar Jam'iyyar na APC. Idan muka koma shafi na a gaban wannan jarida, za mu ga ta ɗauko labari ne dangane da rikicin jam'iyyar APC PDP, dangane da rikicin jam'iyyar PDP, inda jam'iyyar ko kuma 'ya'yan jam'iyyar suka ce Ayu ba zai yi murabus ba, wato Ayu shine shugaban jam'iyyar na PDP, yayin da 'yan jam'iyyar suka faɗawa Wike da sauran waɗanda suke ganin cewa ya kamata Ayu ya tafi daga shugabancin jam'iyyar na PDP. To wannan labari yana nan a gaban jaridar The Nation, kuma ci gaban shi na a shafi na 4 na ita wannan jarida The Nation. A cikin shafi na hudun idan muka tafi, za mu ga cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne yake cewa dole Najeriya ta yi ƙidayar 2023 daidai, a cewar shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Tun shekara 2006 da aka gabatar da shi ƙidayar ƙasar nan, har yau ba a ƙara gabatarwa ba, sai shekara ta 2023 ake sa ran za a gabatar. To shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce dole ne a yi wannan ƙidayar daidai. A yi labari na ƙarshe da za mu ɗauka a jaridar The Nation, labari ne da ke cewa gwamnati ba za ta yi katsalandan a cikin shari'ar Ike Ekweremadu ba, kuma wannan labari yana nan a shafi na 28 na ita jaridar The Nation. Ike Ekweremadu shine tsohon mataimakin kakaki ko kuma kakakin majalisa dattijai a Najeriya, kuma wanda yanzu haka yana fuskantar shari'a a kotun Birtaniya. To gwamnatin tarayya ta ce ita ba za ta yi katsalandan a wannan shari'a ba. Jarida ta ƙarshe a wannan rana ita ce jaridar Daily Trust, inda ta ɗauko ita ma babban labarinta a shafi na 2 da ke cewa shugaban ƙasa ne ya ce ba za mu yi amfani da ƙarfi wajen ceto waɗanda aka sace a jirgin ƙasa ba, a cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kuma ya faɗi haka ne a yayin da ya gana da waɗansu waɗanda aka sako su ko kuma aka kubuto su daga wannan hannun waɗanda suka sace su a harin da suka kai ma jirgin ƙasa. Wannan labari yana nan a shafi na 2 na ita jaridar Daily Trust. A idan muka tafi shafi na biyun, za mu ga cewa ta ɗauko labari ne da ke cewa jami'an soji ne suka ba da rahoton, inda suka ce 'yan ta'adda har 1,755 ne suka miƙa wuya, a inda kuma aka kashe guda 29 a cikin makonni 2. Wannan rahoto jami'an sojin ƙasar ne ta fitar da wannan rahoto. Domin karanta cikakken rahoton, yana nan a shafi na 2 na jaridar Daily Trust. A shafi na 22 na jaridar Daily Trust ta ɗauko labari ne da ke cewa babu koma baya kan ƙarin kuɗin kira da data, a cewar ministar kuɗi ta ƙasar nan. Gwamnatin tarayya tana duba yiwuwar ƙarin kuɗin kira da data a wannan ƙasa, inda ake sa ran idan har wannan ƙudiri ya tabbata, mai kira zai iya kashe har naira 40 a minti ɗaya na kira. To ita gwamnatin tarayya ta ce babu koma baya akan wannan ƙudiri nata, kuma wannan ya fito ne ta hannun ita ministan kuɗin ƙasar nan Zainab Shamsuna. Idan muka tafi shafi na 8 na ita jaridar Daily Trust kuma, labari na ƙarshe da zamu ɗauka labari ne da ke cewa harin cocin Owo, MURIC na neman diya ga Fulanin da aka kashe. MURIC ta buƙaci cewa a biya diya ga Fulanikan da aka kashe a harin da aka kai macocin Owo a can ƙasar ko kuma a jihar Ondo. To duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin jaridun mu a yau kuma a wannan mako. Ni Abdulhafiz Abdullahi Aliyu da na gabatar da shirin nake cewa mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.